Wannan ta ce, me matsayin saƙon da ake turawa a ce idan mutum bai tura ba Allah zai jarrabe shi da wani abu, ko wanda za a aka danganta ga manzon Allah? Gaskiya duka waɗannan abubuwan shirme ne. Babu wani abun da ya tabbata a sunna da wai za a ce wai dan an tura maka shi a text message, wai in baka yi forwarding ɗinsa ga wani ba dukiyarka za ta lalace, za ka yi kaza, wannan bai tabbata. A lokacin da aka yi hadisan ma akwai handset ɗin ne bare a tura text message? Kawai waɗannan soki burutsu ne, shirme ne, bai da wani amfani. Duk yawancinsu yawanci ƙarerayi ne. Wai limamin Makka ya gani a mafarkinsa, an gaya masa, a limamin Madina, limamin Makka bai da aiki, kawai sai ya zo yana gaya muku mafarkinsa ana tura kawai a cikin WhatsApp. Shikenan kawai aikin limamin. Kun san limamin Makka kuwa? Kun san limamin Madina ku iyaye mata? Wai ya gani a mafarki, wai wani ya tura arzikinsa ya karu, ya samu biyan buƙata, wani bai tura ba al'amarin ya lalace. Duka tatsuniyoyi ne. Kina gani ki goge, ba abun da zai faru gare ki insha Allah ta'ala, saboda in kika tura ma kin watsa barna ne. Dan duk wanda zai faɗi gaskiya baya bukatan yayi ƙarya akan a isar da gaskiya. Ai yanzu misali karatu ake, ku kuke cire kuɗi ku sayi CD ku saurara. Akwai wanda ya ce sai kun saya? Saboda kun san zai amfane ku. So dan adam ai abin da zai amfane shi ya zama saƙon Allah ne ko na manzo Allah sallam da kansa yake buƙata. Amma waɗannan abubuwan gaskiya ba su da asali. Duk wanda ta gani kada ta tura, saboda yawanci ƙara raye wata bid'a ce da bata tabbata ba, kuma a cikin sunan ba wata sunna ake karantarwa ba, kuma ko da wani abu na sunna ne bai halatta a yi ƙarya dan a isar da sunna ga al'umma ba. Shi yasa akwai wani Ibnu Abi Nuhul Masjid da ya karerayi na hadisai kusan 114, ya kawo surar Qur'ani sai mata hadisin ƙarya akan falalanta da darajarta. Da aka tambaye shi me dalili, sai ya ce wai ya ga mutane a arabu anil Qur'an, sun kaurace wa Qur'ani, sun shagala da fiqhun Abu Hanifa da kuma tarihin Abu Ibn Ishaq, shi yasa wai yayi hadisan ƙarya dan ya sa a zo a karanta Qur'ani. Qur'ani baya bukatan a yi hadisin ƙarya don a kare shi, babu dalili. Ko a nan malamai sun yi jifa da hadisansa na cewa mawdu'ai ne. So da haka wanda ke so ya isar da gaskiya ba sai yayi ƙarya ba, gaskiya Allah yake isar da ita. Ki kyautata mu'amala, ki isar da ita ga al'umma, Allah subhanahu wataala shi zai kammala sauran ayyuka da. So da haka ina nasiha gare ku da Allah ayi haƙuri a daina.